Ya fi dare duhu. Kashi na 7. Bismillahirrahmanirrahim. Amsa mata yayi da Allah ya kai mu, ta ce don Allah Nasir ka zo, ya ce kar ki damu zan zo, da haka suka yi sallama. Sana ba ta samun lokaci sosai saboda jarabawarsu ta WAEC da NECO. Kanta ya ɗau zafi a karatu domin ita mace ce mai mayar da hankali ga karatunta. Ta ɓangare guda tunanin yayanta kan addabe ta, amma ta cire komai a zuciyarta saboda ta samu ta kammala jarabawarta. Dukansu ne suke yi saboda mate ɗin juna suke, Yasmin, Ilham da ita Sana. A kullum sai Yasmin ta yi maganar Nasir fiye da sau 50, kamar yadda ita ma Sana sai ta gatsile ta fiye da maganarta. Ko kaɗan ba ta son ta ji Yasmin na maganarsa domin sosai ranta ke ɓaci. A yau sun fito jarabawarsu ta ƙarshe, suna zaune ana tattaunawa da sauran ƙawayensu domin daga wannan ranar kuma wasu daga ciki da wuya a sake haɗuwa, sosai suke cikin alhinin rabuwa da juna. Bayan sun gama wasu har da amsar lambobin wayar juna, da haka wasu suka fara watsewa. Suna tsaye ta wajejen gate direban suke jira domin daman yau sun shirya gidan Hajiya za su sauka saboda liyafar da Nabil ya shirya musu ta kammala secondary ɗinsu. Yasmin ta kalli Sana cikin kulawa ta ce, "Don Allah sister, ki sa ya Nasir ya zo liyafar nan mana." Wani kallo ta mata tare da kau da kai gefe ta ce, "Ke ki kira shi ki faɗa masa mana." Ta faɗa cikin turo baki tana shagwaɓa wanda ya riga ya zame mata jiki, tana farin ciki ko ɓacin rai haka take magana. Maraice fuska Yasmin ta yi ta ce, "Haba Sana, ba wai don wani dalili ba, ko ba komai za ki so yayanki ya halarta." Ta ce, "Ummi ta ce kar na sanar da shi." Yasmin cikin taushin murya ta ce, "Amma akan me za ta ce haka? Wala idan har bai zo ba kanki kika mawa, ni dai na san za ki farin ciki idan ya zo goben nan." Shiru ta yi tana tunani, ita kanta za ta so ya zo ko a ɓoye ne irin na walimar saukarta. Yasmin ganin ta fara shawo kanta ta ce, "Ko ba haka ba Ilham?" Ta faɗa tana gyaɗa wa Ilham kai don ta yarda, ta ce, "Haka ne kam." Numfashi ta ja ta ce, "Shikenan, zan sanar da shi." Wani sanyin daɗi Yasmin ta ji, amma sai ta ɓoye murnarta don ba ta son Sana ta gane. Daidai nan direban su ya zo ya kwashe su, sun kusa gida Yasmin ta ce, "Please Sana, kar fa ki ce za ki sanar da Ummi, kin san ba ta so ya zo ɗin, kar ta ƙi yarda." "Ok," ta ce, haka har suka isa gida. Nabil sosai yake cikin ƙunci tun bayan faɗan da Dad ya masa a rayuwarsa, gara ka dake sa da ka masa faɗa, hakan ya sa tun da ya shiga bedroom ɗinsa bai fito ba, kuma da aka kira sa cin abinci ya ce ba zai ci ba ya ƙi zuwa. Sosai hankalin Mom ya tashi, hakan ya sa ta ɗauki abincin daidai shigowar su Sana. Har ta hau sama sai ta kalli Sana ta ce, "Asma'u, zo mu je." Ba musu Sana ta bi bayan ta har cikin bedroom ɗin Nabil. Abincin Mom ta ajiye gabansa ta ce, "Sana, ki sa shi ya ci," sannan ta kalle sa. "Idan ka gama za mu yi magana." Tana faɗa ta kai ta kaɗa kai ta fice. Sana turo bakinta ta yi a ranta ta ce, "Mom da wani zance. To ni ta ya zan iya sa shi ya ci abinci, shi ba yaro ba?" Zuba mata ido Nabil ya cike da sha'awa domin duk a fili ta yi maganar ba tare da ta sani ba. Sai da ta ankara ne sai kuma ta ji kunya. Zaunawa ta yi ƙasan shi cikin muryar siririya ta ce, "Ya Nabil, please ka ci." Murmushi ya sakar mata yana lashe leɓensa na ƙasa ya ce, "Kina so na ci?" Gyaɗa kai ta yi alamar i, sai ya ce, "To sai dai mu ci tare." Ba musu ta kai hannunta cikin abincin tare da sa cokali ta ci. Ta ajiye, shi ma ya ɗauka ya ci, suna ci suna hira yarda ya zuba mata ido kamar tsohon maye, duk ya dame ta. Hakan ya sa ta ji duk ta takura. Ya ce, "Duk abin da kuke so ku yi list ɗinsa, an jima ku shirya ke da su Ilham mu je mu sayi komai tunda gobe ne fatin." Tana murmushi ta ce, "Party kuma ko dai walima?" Ya ce, "No, party za mu yi har da DJ." Ƙasa ta yi da kai bata ce komai ba, ganin sun ida ta ɗauki plate ɗin ta fita, shi kuwa ya bi ta da kallo kamar maye. Nasir sosai ya yi shirinsa cikin wata ɗanyar shadda brown, ɗinkinsa na zamani, irin ɗinkin nan da zaka ga ya matse sosai, tazarce ne ɗinkin, daga ƙasa ya ɗan sake shi ya sa dogon wando sake shi ya sa dogon wando yanyanyan. Ai sai na rasa gane da ƙananun kaya da manyan kaya waɗanne ne suka fi masa kyau, dan dai kyau kam masha Allah duka suna amsarsa sosai. Hularsa black ce, haka takalminsa black cover shoe wanda ya yi masa matuƙar kyau, haka agogon da ke tsintsiyar hannunsa black ne.
Mai matuƙar kyau da tsada. Jikinsa kuwa idan ba banda tashin wani irin ƙamshi daɗi ba abin da yake. Da haka ya sauko ƙasa. Masha Allah tabarakallah, abin da kaka ta faɗa wacce ke zaune a falo. Sai ina Saraki? Idan ta so tsokanarsa take kiransa da Saraki. Murmushi kwance akan kyakkyawar fuskarsa ya ce, "Ina Fadila da nake baki labari?" Ta ce, "'Yar makarantar ku ko? Daɗina da ke akwai saurin fahimta." I, ita gidansu zani. Hannu ta fara tafawa ta ce, "Ai daman tun da na ji kana yawan bani labarin ta na san ita ce sarauniyar Saraki." Ya ce, "Ko ɗaya, akwai abin da zai kai ni." Haka ya faɗa yana fita. "Allah ya tsare," ta ce da shi, ya amsa, "Amin." Da haka ya isa parking space ya yi wa motar saki yana hawa titi ya ji wayarsa na ringing. A hankali ya kalli screen ɗin wayar, ƙanwata ya yi ya gani, wato Sana, kamar yadda ya yi saving number ta. Murmushi ya yi tare da ɗaukar wayar. "Hello yayana," ta faɗa cikin muryarta mai sanyi da zaƙi. Sai da ya lumshe ido kaɗan sannan ya ce, "Ƙanwata, ya kike?" "Ina lafiya ƙalau, ka san yau ne partyn mu?" Ta tambaye sa. Gangarawa ya yi gefen titi ya yi parking sannan ya ce, "Party kuma na me?" Ta turo baki kamar yana gabanta. Cikin shagwaɓa ta ce, "Na ida secondary school mana, shine aka shirya mana party a gidan kakarmu." Numfashi ya ja ya ce, "Sana, party kuma ba walima ba?" "Ni ma haka na ce, ya Nabil ne ya ce ba haka ba." Gabansa ya buga da ƙarfi jin ta ambaci Nabil, ya ɗan basar. "Yanzu ina da wani uzuri, amma gobe zan zo gida na same ki da nawa gift ɗin." Yana faɗar haka ya katse kiran, zuciyarsa na ƙuna. Mom. Bayan ta ga Sana ta fito daga bedroom ɗin Nabil, tashi ta yi cikin takun ƙasaita yadda take nuna iko da mulki, sai ka rantse da Allah 'yar wani sarkin ce ko matar sarki. Da haka ta isa ɗakin inda ta iske shi rungume da filo yana sakin murmushi. Yana sakin numfashi da sauri-sauri. Binsa ta yi da kallo kafin ta ce, "Nabil." Da sauri ya kalle ta, bakinsa na furta, "Sanata?" Cikin jan sauti mai tsawo ta ce, "Ni ce." Sai lokacin ya buɗe idanuwansa tangaran ya ce, "Mom, ina son Sana. Na wa Granny magana amma har yanzu ba ta yi wani abu a kai ba." "Za ka aure ta Nabil, domin ni kaina ina son ka aure ta, amma hakan ba zai samu ba har sai mun fara abin da nake da buri a kanka." Ya ce, "Wai Mom, menene wannan abu da kullum kike magana a kai? Zan so na sani." "Nabil, saninka a yanzu ba shi da wani amfani a gare ka domin zai iya tarwatsar maka da kwanya. Duk abin da yake faruwa na san rashin sani ne wanda ya fi dare duhu. Ba don haka ba da akwai matsala." Cikin zaƙuwa ya ce, "Mom, kina tayar min da hankali, don Allah ki sanar min." Girgiza kai ta, "Nabil, ba yanzu ba, akwai lokaci. Ni dai abin da nake so ka kwantar da hankalinka, ka samu abin da ka samu a wannan kamfanin, ka daina komai a bayyane. Ka ƙasa za mu ɓullo wa lamarin." "Amma Mom, me yasa? Ya kamata ki sanar da ni idan hakan ya shafe ni." Shafa kansa ta yi ta ce, "Burina a yanzu ka tsaya da ƙafafunka Nabil, duk wani shashanci ka ajiye shi gefe, ka san me kake yi. Ko da ba za ka daina abin da kake ba, ina so ka dinga yi a ɓoye yadda mahaifinka zai ga kamar ka daina abin da kake yi, hakan zai sa mu cimma muradanmu." Numfashi ya ja yana kallon momin shi. Zai so ta faɗa masa to me take nufi da burin da ke zuciyarta, amma ta ƙi sanar masa. Washe gari tun wuri su Sana ke ta shirye-shirye domin tun safen suka fita da ya Nabil ya kai su ya musu duk abin da suke so, musamman ma Sana ya kashe mata kuɗi sosai, sai shishshige mata yake, ita dai baya-baya take da shi domin sam hankalinta bai kwanta da nashi ba. Gashi ya yi ta yi kamar zai rungume ta, wannan abu yana ɓata mata ranta. Tun wajen 2 na rana sun gama shirinsu, inda wata mai makeup ce aka kira ta musu kwalliya. Wow, sun yi kyau sosai kamar 'yan uku, musamman Sana da ta fi kyau da haske, duk da ba fara ba ce amma ta fi su haske duk da haka. Wani uban material pink color mai walwali da net suka saka wanda ya amsa sunansa don ku kuɗinsa zai iya kaiwa 300,000. Suka yi anko, wannan gudunmawa ce ga Daddy Alhaji Abdulhamid ya ba su. Ummi Hajara ce ta sa aka musu ɗinki kowa daidai jikinsa. Ga sarƙar gold da Nabil ya saya wa kowaccensu a fitarsu ta ɗazun, ga takalmansu masu matuƙar kyau da tsada, mayafi da su awarware, abin gwanin ban sha'awa da burgewa. Ƙawayen Mom da na su Mama Hajiya Maryam, sai nasu Ummi Hajiya Hajara da ƙawayen su Sana na school da abokan arziki, sosai aka cika gidan sai ka rantse da Allah biki ake.
Daidai lokacin ne kuma Yasmin ta sa Sana gaba akan ta kira Ya Nasir shi ma ya zo wajen, domin har abokan Ya Nabil sun zo. Lokacin da suka gama wayar, bin wayar ta yi da kallo, jin yadda Ya Nasir ya amsa mata, nan take hawaye ya fara bin gefen fuskarta. Ita da kuka bai wa wahala. Menene abu mai muhimmanci da ya fi nata? Ta dinga kallon wayar kamar tana kallon fuskar Nasir ne a ciki sosai. Ta ji ƙirjinta ya na bugawa, wani abu da bata san menene ba ta ji ya tokare mata a ƙirji. Ita kanta Yasmin abin ya zo mata a bazata, domin ta ƙara ƙara da suna maganar, hakan ya sa komai ta ji abin da ya ce. Sana tashi ta yi daga wurin fu, sai kai kana kallon ta ka san ranta a ɓace yake. Kwanciya ta yi lamo kan bed ɗin kakarsu. Hawaye na saukar mata, idanuwanta lokaci guda suka yi luhu-luhu, sai kallon wayar take kamar ta sake kiransa kuma ta kasa, sai saƙa da warwara take tana hawaye. Nasir shi ma sosai yake tunanin anya ya kyauta wa Sana, sai ya ji a zuciyarsa bata cancanci hakan ba, amma ƙwarai kawai haka kawai yake jin ya tsani wannan Nabil ɗin tun daga karon farko da suka haɗu har zuwa yanzu. Ko sunansa bai son ya ji wani ya ambata, bare kuma ƙanwarsa Sana. To me yasa? Ya tambayi zuciyarsa amma ya rasa amsa. Tsaki ya ja tare da yi wa motarsa key. Har ya kusan gidan su Fadila sai kuma ya yi fakin a gefen hanya domin zuciyarsa ta kasa natsuwa da abin da ya yi wa Sana. Tabbas bai kyauta mata ba, tun da ita a rashin sani ta yi, to me yasa ta yin? Ambatar Nabil cikin lamarin wani ɓangare na zuciyarsa ya ba sa amsa. Wannan tunanin yayi ya kira lambar Sana. Har lokacin tana kwance tana kukan abin da yayan nata ya mata, a tunaninta ƙila gurin budurwarsa za shi, shi yasa ya ce mata abu ne mai muhimmanci a rayuwarta. Ta tsani ta ga ana fifita wata a kanta ko da a gidansu ne tsakaninta da ƙannenta, bare kuma a wurin Nasir. Hawaye masu zafi suka zubo mata daidai shigowar kiransa. Ko kallon wayar bata yi ba har ta tsinke, domin a tunaninta ko Yasmin ne ta dame ta. A ɓangaren sa kuwa ya jinjina wa lamarin, tabbas Sana ta yi fushi domin bai taɓa kiranta a waya ta ƙi ɗagawa ba duk kuwa fushin da ke tsakaninsu. Ƙara kiran lambar ya a fusace ta kai hannu da niyyar datse kiran. Idanuwanta suka sauka akan screen ɗin wayar, Yayana ke kira, hannunta har rawa yake wajen dannawa, amma sai ta tsinci kanta da kasa magana sai hawaye shar. Sana, ya kira sunanta, kasa amsawa ta yi, jin shashshekar kukanta ya sa jikinsa ya sanyi domin ya tsani kukan mace, musamman ma na Sana. "I'm very sorry, my sister," ya faɗa cikin taushin murya. Sai da Sana ta lumshe idanuwanta kafin cikin shagwaɓa ta ce, "Ka zo." Murmushi ya yi domin ya san duka ɓacin ran na ƙin zuwansa ne. Ya ce, "Na ce miki akwai inda za ni, amma ina fitowa zan zo." Kuka ta saki, "Ni dai ka zo." To daina kukan, cike da shagwaɓa ta ce, "Sai idan ka za ka zo." To gani nan zuwa. Da gaske? Ta faɗa cikin zaƙuwa da murna. Yes. Ok, zan tsaya bakin gate, ka zo yanzu. Tana gama faɗa ta kashe wayar tare da fita da sauri. Jin abin da ta ce ya saki murmushi, Sana ba da wauta ba da yarinta. Dan shiru ya yi domin ga gate ɗin gidan su Fadila can yana hange, to ya zai yi? Ya tambayi zuciyarsa. A hankali ya tada motar ya nufi gidan su Fadila, yana horn mai gadi ya leƙo, buɗe masa yayi, sanin yau 'yar lelen Ummu na walima kuma sai baƙi suke mabambanta, hakan ya sa bai tsayar da shi ba, ya masa iso saboda ya san hidima ake a gidan. Bayan shigowarsa ya tadda motoci da yawa a fakin ɗin. Shi ma guri ya samu ya yi fakin sannan ya fito, jingina ya yi da motarsa yana neman lambar Fadila a waya. Ringing biyu ta ɗauka, cikin sanyin murya ta ce, "Nasir, ka fasa zuwa ko?" Murmushi ya yi wanda ya ƙara fito da ainihin kyawunsa ya ce, "Ina harabar gidanku yanzu haka." Ji ya yi ta katse kiran, daman tana sama ne, da sauri ta tashi ta buɗe windo ta leƙo, karab suka haɗa ido tare da sakarwa juna murmushi domin jin ƙarar buɗe windon ya sa shi ɗaga kansa. Da sauri ta sauko ƙasan cikin tsananin farin ciki. "Barka da zuwa," ta faɗa bayan isowarta fuskar ta cike da murmushi. "Yauwa Fadila, fatan kina lafiya?" "Normal nake kamar yadda kake." Tare suka yi murmushi ta ce, "Mu shiga daga ciki."
Ba musu ya bi bayanta zuwa ƙayataccen falon gidan. Marwa ce zaune kawai a falon tana kwalliya domin duka mutane suna bayan gidan kusa da swimming pool.
A can aka tsara komai inda aka ƙayata wurin sosai ya sha kwalliya da ado, aka jera ƙayatattun kujerun roba, sannan ga wata lafiyayyiyar kujera daga saman wurin da aka ƙayata shi sosai saboda zaman Fadila, wanda a zuciyarta wurin zamanta ita da Nasir ne. Ganin Marwa ya sa gaban Nasir faɗuwa sosai, a hankali ta ɗago. "Ina wuni?" ta furta cikin ladabi. "Lafiya ƙalau," ya amsa cikin fara'a. Fadila tashi ta yi ta kawo masa abin sha, lemu da ruwa sai cup a cikin wani tire, ta jawo center table da ke tsakiyar falon ta ajiye masa a gabansa. "Sannu," ya faɗa cikin yabawa. "Bari na kira Ummu ku gaisa sai mu je wurin." "No," ya tsayar da ita sannan ya ɗaura. "Yanzu haka ina sauri ne, a hanya nake Fadila, don Allah karki ce ban zo ba ne." Cikin sanyin murya ta ce, "Yanzu ba za ku gaisa ba?" "Ki yi haƙuri, zan zo takanas don in gaishe ta." "Ok, to zo mu je wurin." Babu musu ya bi bayanta suka yi zuwa bayan gidan. Suna takowa aka fara sakin tafi domin sosai suka dace. Sanye take cikin wata gown ta zallan material pink wanda ya amsa sunansa saboda tsananin tsadarsa. An ɗaura mata wani tafita black ya da yake tana da haske sai ya mata kyau sosai. Shi ma daman Nasir brown shadda ce a jikinsa da black shoe sannan black hula, sai suka yi matching sosai kamar daman sun shirya wa hakan. Har Hashim yana wurin, Nasir ya sakar masa murmushi, shi ma murmushi ya masa tare da ɗaga wa juna hannu. Yawanci duk 'yan makarantarsu ne. Nan MC ya dinga bayanin abin da ya tara su, daga bisani aka fara ciye-ciye, komai cikin tsari da koyarwar Manzon Allah. Ba su yi shashanci ba, daman can ba halinsu ba ne. Bayan an gama, Nasir da Fadila tare suka yanka kek, kowa cikin farin ciki. Da haka taro ya watse, kowa yana san barka da sawa Fadila albarka a karatunta. Nasir, Hashim, Fadila ne suka fito harabar gidan ta musu rakiya ta ce, "Na gode sosai da sosai, Allah ya bar zumunci. Gaskiya na ji daɗi." Hashim ya ce, "Ai duk kin wuce wannan a wurinmu, Hajiya Fadila." Kallon Nasir ta yi da ke duba wayarsa. Zaro ido ya yi ganin miss call ɗin Sana har 20 taf, ya faɗa da sauti. "Lafiya?" Fadila ta tambaye sai ya ce, "No, ba komai." Motar sai ya buɗe ya ciro wani abu nannaɗe a ledar sai miƙa wa Fadila ya ce, "Ga gift ɗina, ba yawa." Murmushi ta yi, "Na gode sosai," ta faɗa cikin nuna tsantsar murnarta. Sallama suka mata, Nasir ya shiga motarsa, shi ma Hashim ya shiga tashi. Mai gadi ya buɗe musu suka fita, sai da suka fita sannan ta shinshina abin da Nasir ya bata. Juyowar da za ta yi suka ci karo da Ummu Sana. Tun bayan da suka gama wayar ta fito zaman jiransa a bakin gate. Hango ta da Nabil ya yi ya sa shi tasowa cikin abokanansa ya ƙaraso wurinta. Zama ya yi gefenta. "Sana, lafiya kika dawo bakin gate?" "Lafiya ƙalau," ta faɗa. Rashin jin daɗin zuwan nasa. "Lafiya ƙalau," ta faɗa cikin rashin jin daɗin zuwan nasa. Shi ma ya lura da bata ji daɗin zuwansa ba, hakan ya sa ya ji zuciyarsa ta ɗarsar masa akwai wani abu dalilin da ya sa ta yi hakan. Shi kuma ya ce ba inda za shi a zuciyarsa. Hakan ya sa ya fara mata hira wacce sam ba ita ma ba ta jin abin da yake faɗa. Hankalinta na bakin gate, wurinta kawai, burinta kawai ta ga Nasir ya iso. Bayan minti 10 da zuwanta wurin ta sake kiran lambar Nasir amma ta shiga bai ɗaga ba. Yana tuƙi zuciyarta na ta faɗa domin ta san halinsa idan yana tuƙi zuciyarta ta faɗa domin ta san halinsa idan yana tuƙi bai cika ɗaukar waya ba. Bayan minti 5 ta kuma kira, jin shiru, ganin ta kwashe awa guda a zaune kuma ta san ko da daga ina yake zuwa wannan lokacin ya ci a ce ya iso, ta dinga kiransa bai ɗauka ba. To masu sauraro, bari mu dakata a nan don jin me zai faru. Ga dai Sana tana ta kiran wayar Nasir, shi kuma yana can fati wurin Fadila. Mu kasance tare da ku a cikin shiri na gaba. Kar a manta a mana like, a yi subscribing. Mun gode.